Ka shirya? A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙarasa da fuskokinmu a wannan yammaci mai albarka da muke tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratu Hudin alaihi salam. A karatun da ya gabata ya kamata mu tashi aya ta 27. To amma akwai abin da Bahaushe yake cewa waiwaye adon tafiya. Za mu koma kan aya ta 25 saboda a samu tanasuk tsakanin ayar da take baya da wanda ya kamata mu tashi din a yau. Allah maɗaukin sarki ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, walaƙad arsalna Nuhan ila ƙaumihi inni lakum nadhirun mubin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, walaƙad haƙiƙa arsalna Nuhan, mun aika annabi Nuhu ila ƙaumihi zuwa ga mutanen shi. Abin da ya je isar musu da saƙo shine inni lakum nazirun mubin. A wata ƙira'an kuma anni lakum nazirun mubin, cewa lalle ni ɗin nan nazirun, cewa mai gargaɗi ne a gare ku wanda yake mabayyani. Bi ma'ana ina muku gargaɗi. An kalmar inzar tana nufin shine sanarwa tare da tsoratarwa. Kuma ina muku bayanin abin da Allah maɗaukakin sarki ya aiko ni kakaf babu dungu. An gane, ina yin bayanin saƙon da Allah maɗaukakin sarki ya aiko ni da shi. Daga cikin saƙon da Allah ya aiko annabi Nuhu shine ya ce Allah ta'budu illa Allah, cewa kar ku bauta ma kowa sai Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai. Inni akhafu alaikum azabu yawmin alim, lalle ni ina jiye muku tsoro na azabar wannan wuni wanda yake mai raɗaɗi, shine wunin ranar alƙiyama. Bi ma'ana idan har sun saba saƙon da Allah maɗaukakin sarki ya aiko musu manzan nan da shi, lalle akwai azaba ta ranar tashin alƙiyama wanda take mai raɗaɗi ga dukkan wanda ya je lahira a baibai. Allah maɗaukakin sarki ya kiyashe mu. Allah ya ce mi?
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce faqala al mala'u allazina kafaru min qaumihi.
Sai manya-manyan mutane daga cikin mutanen Annabi Nuhu alaihi salam. Idan aka ce almala'u, su ne ashraful qaum war ru'asa, manya-manyan mutane wanda su ne jagorori, su ne shugabanni masu faɗa aji, su ake kira mala'u. To manyan gari na mutanen Annabi Nuhu alaihi salam suka ce wa ma nara kattaba'aka ko ma naraka illa basharan mislana. Suka ce ai Nuhu, kai ba komai ba ne, ba ma ganin ka face kai mutum ne kamar mu, bi ma'ana adamiyan mislana, kamar inda muke. Ya za a ce Allah ya aiko ka? Wai abin da suke so shine a aiko musu wanda ba mutum ba. Wannan ita ce sunnan kafirai tun daga na farko har na ƙarshe. Kaga su ma suna ganin wai dan abin da yasa ba za su bi Annabi Nuhu alaihi salam ba, cewa ai mutum ne ɗan adam irinsu, da kyanta sai a aiko musu mala'ika. To cikin hikimar Allah yana aiko manzo mutum saboda kana da halin da zaka iya koyi da shi. Kaga idan aka aiko mala'ika, to shi mala'ika ta ya zaka yi koyi da shi? Amma sai aka aiko mutum a matsayin manzo, duk abin da yake samun ka na farin ciki yana samun shi. Yana da dangi, yana da iyaye, yaye musu biyayya. Yana da ƴan uwa, yaye mu'amalance su. Abin farin ciki yana samun shi, in abin farin ciki ya same shi, ya yake nuna farin cikinsa? Idan abin bakin ciki ya same shi, yaya yake nuna bakin cikinsa dangane da wannan abu? Idan ya tashi aure, ya yake aure? In zai haifa, yana haihuwa, to idan ya haihu, ya yake suna? Ya yake aurar da 'ya'yansa? Kaga duk wannan ɗan adam shi ke da wa'annan. Alwalarsa tana karyewa, ya sake alwala. Ransa yana ɓaci, kuma yana shiga hali na farin ciki. To kaga duk wa'annan suna samun ɗan adam, sai Allah ya aiko mutum wanda duk wa'annan abubuwan wanda suna samun dukkan 'yan adam suna samun shi, in sun same shi ya zai yi, kai kuma ya za ka yi koyi da shi? Kaga da a ce za a aiko mala'ika, kaga in ya ɗauro alwalarsa daga sama ya sauko, yaushe zai sake alwala? Balle har ku koya. Shi bayi da sha'awa, baya aure. To ta ya za ka gane wacce ya halatta ka aura da wanda bai halatta ka aura ba? Ta ya za ka gane mu'amala cewar idan matar da ta yi maka wasu ɗabi'o'i, ya za ka mu'amalance ta ka zauna da ita? Kaga cikin hikimar Allah sai ya aiko mutum. Shine suke cewa ma naraka illa basharan mislana, ai ba mu ganin ka face kai mutum ne, ai basharan adamiyan mislana. Sai ka ce wa ma nara kattaba'aka illa alladhina hum araziluna, cewa ai ba mu ganin waɗanda suke mabiyanka face kaskantattu daga cikinmu. Shine bi ma'ana saflatana, an gane. Warrazal shine adduni min kulli shay, shine ake kira razal, abin da bai kai komai ba. Da haka sai suke ɗaukan wai waɗanda suke bin Annabi sallallahu alaihi wasallama talakawa ne. Sai suka ɗauki wai talakawa su ne arazil, makaskanta, wanda kuma wannan ita ce sunnar Allah wajen atba'ur rusul, mabiya manzanni da yawa talakawa ne. Shi yasa ko Najashi lokacin da yayi tambaya a su Abu Sufyan dangane da manzan Allah cewa waɗanda suke bin sa talakawa ne ko masu kuɗi, shugabanni ne ko waɗanda ake shugabanta, suka ce gaskiya talakawa ne. Shugabanni ne? Suka ce a'a, wasu ma daga ciki bayi ne. Yace gaskiya ne, wayannan su ne mabiya annabawa. Da haka wayannan mutanen Annabi Nuhu sai suka ga ai talakawa ne suke bin Annabi Nuhu alaihi salam. Da haka suka goranta masa wa ma nara kattaba'aka illa allazina hum araziluna badiyar ra'ayi, cewa waɗanda suke su daga lokacin da ka kawo musu ra'ayi ba sa wani tunani akan shi. An gane, shine badiyar ra'ayi. A wata ƙira'an kuma badi'ar ra'ayi. An gane ko?
Yuriduna annahum ittaba'uka fi awwalir ra'ayi min ghairi ru'yatin wa tafakkur. Wai abin da suke nufi, wanda suka bi ka ɗin nan mutane ne wanda kawai kana zuwa kana cewa Allah ya aiko ka, ba su zauna sun yi tunani sun yi nazari ba, kawai suka bi ka, babu wani tunani da suka yi. Wai haka suka ɗauki masu imani da Annabi Nuhu alaihi salam. Wa ma nara kattaba'aka illa allazina hum araziluna badiyar ra'ayi. Suka ce wa ma nara lakum alaina min fadlin bal nazunnukum kadhibin. Ai ba mu ganin cewar ku ɗin nan a dangane da mu kuna da wata falala na cewa wai kun bi Allah subhanahu wata'ala, manzo ne kai Allah ya aiko, su kuma suka bi ka. To meye bambancin ka, meye bambancin mabiyanka da mu wajen falala? Wai su abin da suka ɗauka shine idan ka bi Allah shikenan sai ya zama kafi kowa kuɗi, kafi kowa matsayi, kafi kowa daraja a idan mutane a rayuwar duniya. Wannan kuma ba ita ce sunnar Allah. Allah Maɗaukakin sarki yana ba da duniya a wanda yake so da wanda baya so, amma baya ba da imani sai wanda Allah Maɗaukakin sarki yake so. Shi yasa shi a sunnar Allah ya ce ba dan ma kar mutane su zama arna ba, su zama kafirai ba, da duk wanda ya ce shi ba shi ba Allah ya kafirta, ba shi ba musulunci, Allah ya ce da rufin kwanan gidan shi ma da zinare zai, ƙofofin gidan da kujeru da gadaje da azurfa za a yi. Saboda me? Duniyar a wajen Allah ba komai bace. Manzo Allah ya ce da darajar duniya a wajen Allah ta kai darajar fiffiken sauro, da kafiri ko mukuruwar ruwa ɗaya ba zai sha ba. To amma da yake a banza take, a wofi a wajen Allah subhanahu wataala, sai kaga wanda ya kafircewa Allah ma Allah ya bashi dukiya ya fi kowa ma kuɗi. Kamar inda ake da'awa a yanzu ko, wanda ya fi kowa a duniya kuɗi yanzu, yusalli la yusalli, baya yin sallah, kafiri ne, bai yi imani da ranar kiyama ba, bai yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. Kaga sai kuma Allah ya fifita shi akan kowa wajen kuɗi. Ashe ita duniya wajen Allah ba komai bace. Da haka su abin da suke gani, wai idan har mutanen Annabi Nuhu da suka yi imani da shi su ne na kusa da Allah, to ya kamata a ce sun fi su kuɗi. Sai suka ce kai, abin da muke tabbatarwa ɗin nan ku kawai maƙaryata ne. Sai Allah ya ce mi?
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون.
Qala Nuhu alaihi salam ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi. Annabi Nuhu sai ya ce da mutanen shi, ukhbiruni, cewa ku ban labari, ko ya kuke gani idan har na kasance akan bayyinatin min rabbi, cewa ina kan hujja daga wajen Ubangiji na subhanahu wata'ala, wa atani rahma, cewa ya bani rahama, shine ya bani shiriya da sanin Allah madaukakin sarki, min indihi fa ummiyat alaikum, ku kuma sai ya zama idanunku sun makance, an makantar da idanunku, ay khafiyat waltabasat alaikum, ta ɓoyi muku, ba ku gane wannan gaskiya ɗin ba. Anulzimukumuha wa antum laha karihun, cewa yanzu ma tilasta muku cewa dole sai kun yi wannan imani ɗin, alhali ku kuma kuna kyamar haka ɗin. Al-Imam al-Baghawi yake cewa al-Imam Qatada ya ce law qadara al-anbiya'u alaihimus salatu wassalam an yalzimu qaumahumul iman la alzamuhum walakin lan yaqdiru. Cewa da a ce manzanni da Allah ya aiko suna da hali su tilasta wa mutanensu su sa kowa sai yayi imani, da sun yi haka, sai dai ba su da wannan iko din. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha.
Cewa haka Allah ya gaya mafificin annabawa, lalle kai ba za ka iya shiryar da wanda ka so ba, la tahdi man ahbabta, ba ka shiryar da wanda kake so, walakin Allah yahdi man yasha, Allah shi ke shiryar da wanda ya so. Wannan hidayar tana ma'ana ne akan hidayatut tawfiq. An gane hidayatut tawfiq, cewa ka shiryar da shi ya dace ya bi Allah ya yi imani, wannan sai wanda Allah ya zaba. Amma hidayatul irshad, ka ce masa kaza babu kyau, kaza babu kyau, wannan annabi yana yi, malamai suna yi. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lalle kai ɗin nan kana shiryarwa mutane zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici. To a nan siratin mustaqim ko wa innaka latahdi tana nufin akan hidayatul irshad. Amma hidayatul tawfiq ita ne Allah yake nufi innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. An fahimci wannan? Da kaga babu karo tsakanin ayoyin guda biyu ko? Saboda zaka iya samun a'da'ul islam wanda za ce maka to ai gashi nan an samu karo. A can an ce da manzon Allah wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, nan kuma an ce da shi innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kaga idan ba ka saurari malamai ba, ba ka zuba gwiwa a gaban malamai ba, sai ya rikita maka lissafi ko? Kaga a wannan lokacin sai ka ce to a dakata sai gobe zan je na yi nazari in dawo. To kaga a nan sai mutane su dinga ganin to gashi fa lalle ya kawo fa shubha, gashi a nan kan tabbas akwai karo. Me ya jawo? Saboda kai din ƙarancin zamanka a wajen malamai ka tafi rigima ko? Allah ya shiryar da mu. Sai Allah ya ce mi
ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون.
Allah madaukakin sarki ya faɗa a harshen Annabi Nuhu alaihi salam, wa ya qaumi la as'alukum alaihi mala, ce ya ku mutane na, ba ni tambayar ku akan wahayin da Allah ya yi min da isar da saƙo na Allah subhanahu wa ta'ala, cewa ina neman ku bani wani kuɗi, ku bani lada akan abin da na zo nake karantar da ku daga Allah subhanahu wa ta'ala, in ajriya illa ala Allah, cewa ai sakamako na yana wajen Allah ne subhanahu wa ta'ala. Yanzu wannan ya nuna maka annabawa suna da sana'a kenan. Dan da tsayawa yayi cewar yayi musu karatu su ci da shi, yayi musu karatu su bashi kujeran Makka, yayi musu karatu su yi mar kaza, da ba shi da halin ya faɗa musu wannan. Amma da yake Allah ya shirya manzanninsa, wa ma arsalna min rasulin illa innahum la ya'kuluna da'ama wa yamshuna fil aswaq. Allah ya ce ba mu aiko wani ba daga cikin manzanni face suna cin abinci suna kuma tafiya kasuwa su je su yi sana'a. An fahimta? Daga cikin manzanni akwai manzannin da sana'ar hannu suke yi. Manzo Allah ya ba mu labarin Annabi Dawud alaihi salam. Manzo Allah ya ce shi Annabi Dawud yana ci daga abin da yayi sana'ar hannun shi. An fahimta? An sami riwaya cewa shi haddad ne, makeri ne. Allah ya ce wa alanna lahul hadid, mun lausasa masa ƙarfe. Shi haka yake sarrafa ƙarfe, duk abin da ya ga dama haka zai yi. To kaga suna sana'a, suna kasuwanci da nassin Qur'ani. Manzo Allah yayi kiwon dabbobi, yayi kasuwanci. Da haka ba daidai ba ne kenan malamai su zauna babu sana'a. In har malami zai zauna babu sana'a, to lalle akwai matsala babba, domin yana ganin gaskiya zai ɓoye ta. To lokacin da ka ɓoye gaskiya ko ka shiga uku. Duk wanda ya ɓoye gaskiya Allah ya tsine ma albarka. Kaga ko nawa suka baka kenan, ba inda zaka kai, ba zaka kai labari ba. To wanda Allah ya tsine mar, me zai mar albarka? To kai ko iyaye ne, kai ba iyaye ba, ko limamin anguwarku ne ya tsine maka da haƙƙi, a ina ganin ba za ka ga daidai ba.
To duk wanda kuma ya ɓoye gaskiya, Allah zai tsine mashi, ko ma ya tsine masa. To da haka kaga wajibi ne kenan malamai kowa ya kama sana'a. Allah ya ce wa ya qaumi la as'alukum alaihi mala, cewa ya ku mutane na, bani tambayar ku akan wannan isar da sako, ai alal wahayi wa tabligir risala, an gane ko, cewa isar da sako ku bani wani dukiya. In ajriya illa ala Allah, cewa ladana yana wajen Allah ne subhanahu wata'ala. Wa ma ana bi daridil ladzina amanu, cewa ni ɗin nan ba zan kori waɗanda suka yi imani ba. Al-Imam Bagawi ya ce hadha dalilun ala annahum talabu minhu tardal mu'minin, cewa wannan dalili ne akan cewa sun nema ya kori muminai wanda suka yi imani da shi. Kamar su Abu Jahal sun taɓa gaya manzon Allah haka, cewa su yanzu manya-manyan Qurayshawa shirin su Umayyah bin Khalaf, manya-manyan makamashin wutar jahannama kenan, suka ce da manzo Allah to su gaskiyar al'amari ba zai yiwu ba a ce za su zo su zauna tare da shi da talakawa, wasu ma bayunsu ne irin su Bilal, kaga bawa ne a wajen Umayya. Ce mu zo mu zauna guri ɗaya da mu da su, duka muna matsayi ɗaya, da masu sarauta da talakawa, da masu kuɗi da waɗanda ba su da kokobo, duka mu zama abu guda, mu zauna a ƙarƙashinka. In ka ga mun yarda za mu zauna da kai, sai ka kori talakawan nan, ko ka warewa talakawa rana da za ka zauna da su, mu ka ware mana rana wacce za ka zauna da mu. To waɗannan ita ce sunnan kafirai tun wancan lokacin. Waɗannan mutanen Annabi Nuhu ma sai suka ce ya kori waɗannan talakawa. Shine Allah yake gaya musu a harshen sa, wa ma ana bi daridil ladzina amanu, cewa ni ɗin nan ba zan kori waɗanda suka yi imani ba. Al-Imam al-Baghawi ya ce haza dalilun ala annahum talabu minhu dardal mu'minin innahum mulaqu rabbihim, ya ce lalle su ɗin nan mu'minan da kuke nema in kora za su koma ne zuwa ga ubangijinsu ranan alkiyama, kuma ya sakan ya ma kowa, an fahimta, da abin da ya aikata da wanda ya kore su. Walakin ni arakum qauman tajhalun, sai ya ce sai dai ni ina ganin ku cewa mutane ne waɗanda kun jahilci risala ta Allah subhanahu wataala. Sai ya ce musu kuma:
ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون.
Sai ya mayar musu da martani ya ce wa ya qaumi, ya ku mutane na, man yansuruni min Allah in tarattuhum, cewa wane ne zai taimake ni daga wajen Allah subhanahu wata'ala, bi ma'ana min azabillah, daga azabar Allah, in tarattuhum, idan har na kore su. Afala tazakkarun, cewa yanzu ba za ku wa'azantu ba? Ku gane shi imani mafi daraja a wajen Allah shine wanda fi tsoron Allah. Ba wai kai ne mai sarauta ba, kai ne mai kuɗi ba, kai ne mai kaza. Inna akramakum indallahi atqakum. Lalle wanda yafi daraja, yafi kowa girma a wajen Allah shine mai wanda yafi kowa tsoron Allah subhanahu wataala. Da haka wannan sun nema Allah madaukin sarki ga manzon shi: wala tadrudil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu, ko wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'adu aynaka anhum, ko an gane ko, wa kazalika fatanna ba'dahum bi ba'din liyaqulu a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina alaysa Allahu bi'alamu bishakirin. Kaga duk wayannan martani ne da Allah yake mayarwa kafirai na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ake haƙurtar da manzon Allah yayi haƙuri da wayannan talakawa din, su ne fa na gaske, su ne na gaske. Kaga ƙarshe su Abu Jahalin ba ga yanda aka yi da su a Badar ba, su Abu Lahab ga yanda Allah madaukin sarki ya nuna mashi ƙarshen sa. Sai Allah ya kawo wata aya kuma, wala aqulu lakum.
ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين.
Sai Annabi Nuhu alaihi salam ya ce wala aqulu lakum indi khaza'inullah, cewa ni ba zan ce muku taskar Allah tana wajena ba, ina azurtawa ina talautawa. Allah madaukakin sarki shine Ar-Razzaq, shine kuma wanda yake kaddara dukiyar mutum ta ƙare. Alam ta'lam anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allah shike shimfida arziki a wanda ya so a lokacin da ya so. Wa yaqdir, kuma Allah madaukakin sarki shi yake kaddara dukiyar mutum ta ƙare ya zama bayi da kokobo bayan da ana kwatancen shi da yatsa. Da haka Annabi Nuhu sai yake cewa da su wala aqulu lakum indi khaza'inullah, cewa jama'a ni ba zan ce da ku taskar Allah tana wajena ba. Wala a'lamul ghaiba, sannan ni ban san gaibu ba. Wala aqulu inni malakun, cewa ni ba zan ce da ku ni mala'ika ba ne. Wala aqulu lillazina tazdari a'yunukum lan yu'tiyahumullahu khaira, ya ce kuma ba zan ce da waɗanda idanuwanku suke kaskantar da su kuke ganin su walakantattu ba, Allah madaukin sarki ba zai zo musu da alkhairi ba. Allahu a'lamu bima fi anfusihim, Allah madaukakin sarki shine masani dangane da abin da ke cikin zukatansu. Inni idhal lamina zalimin, cewa in har na kore su to a wannan lokacin na kasance daga cikin azzalimai kenan, na yi abin da bai dace ba. To yanzu kun ga a wannan ayar Allah madaukakin sarki ya sarraha Annabi Nuhu ya faɗa cewa bai san gaibu ba. Annabi Nuhu bai san gaibu ba. Ashe kaga wannan yana nuna maka wannan shine farko daga cikin manzannin Allah. Farko daga cikin manzannin Allah bai san gaibu ba. An gane ko? Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ma an yi irin wannan kwatancen wannan maganar. Qul la aqulu lakum indi qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'asun. Allah ya ce qul, kace da su, la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Cewa kace musu da wanda suke sammai bakwai da wanda suke ƙasai bakwai babu wanda ya san gaibu sai Allah subhanahu wataala. Sai ya ce wa ma yash'uruna ayyana yub'asun, babu wanda ya sani ma yaushe ne za a yi tashin alkiyama. Allah madaukin sarki ce yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu saqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghta. Allah ya ce suna tambayanka akan ranar tashin kiyama, wai yaushe ne za ta da kiyama din? Allah ya ce ka ce da su iliminta yana wajen Allah. Ba wanda Allah ya wa bayanin cewa ya nuna masa ga ranar ran kaza ne, a wata na kaza, a shekara ta kaza, a sati na kaza, Allah shi ya sani. An fahimci wannan? Ayoyi da dama sun nuna akan haka. Allah Maɗaukakin sarki shi ke azurtawa, shi ne kuma ya san gaibu. Ba wanda ya san gaibu, har mala'iku ba san gaibu ba, ballantana aljanu. Kaga yanzu na an gaya maka ga Annabi Nuhu alaihi salam ya sarraha cewa Allah ya ce ya faɗa bai san gaibu ba. An sa manzan Allah ya faɗa, shi ma bai san gaibu ba. Mala'iku su ma ba san gaibu ba. Dan lokacin da Allah maɗaukin sarki ya ce da su inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah ya ce ni na san abin da ba ku sani ba.
Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana. Suka ce tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, ba mu da ilimi akan wannan, illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. An fahimta? Annabi Isa ranar kiyama ya sarraha. Allah ya ce ya Isa ibn Maryam, a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, in kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik, ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqibu alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid, in tu'azzibhum fa innahum ibadu wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ina son innaka antal allamul ghuyub. Na tsallake ta ko a cikin wannan ayar ne, haka ne? Karanto ta to malam.
وإذ قال عيسى ابن مريم
وإذ قال الله يا
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب.
A gani, Annabi Isa ya tabbatar Allah shi kadai ne masanin gaibu, ba wanda ya san gaibu sai Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Ibrahim alaihi salam, wata ran mala'iku sun nemi izini a wajen Allah za su je su gana da shi lokacin da za su tafi halakar da mutanen Annabi Lut. Sun je sun gaisa da Annabi Ibrahim, da suka zo sai ya ga yayi baƙi, cewa duk mutumin kirki idan yayi baƙi kuma yana da hali zai ɗan canja musu tsarin abinci. Yana da ɗan maraƙinsa mai maiƙo ya sa aka yanka. Bai san mala'iku ba ne, kaga wannan gaibu ne. Allah ya ce falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum fa awjasa minhum khifa qalu la takhaf. Da yaga hannunsu baya kaiwa zuwa ga kwanan, an yi farfesu misali, an yi suya, an yi kaza, iya dai yanda za a sauƙi bako, sai ga hannunsu baya kaiwa zuwa ga kwano, sai dan ji tsoron su. Nakirahum, sai ci kai wayannan wani irin baki ne, sai ya ji tsoron su. Suka ce la takhaf, kar ka ji tsoro, mu an aiko mu ne zuwa mutanen Annabi Lutu alaihi salam. Anan ya gane cewa manzanni ne, mala'iku ne na Allah. Suka kama hanya suka tafi gurin Annabi Lut. Kaga da ya san mala'iku ne ba zai yanka dan marikin shi ba. Suka tafi gurin Annabi Lut alaihi salam, suka je a matsayin samari, suka same shi a gona, hankalinsa ya tashi, ya ce haza yawmun asib, ko ya ce kai wannan wunin akwai tashi hankali a ciki, akwai bala'i. Ƙarshe sun kama hanya sun tafi da mutanen. Allah ya ce wa ja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at. Mutanansa suka zo suna kai bara a wayannan samarin. A hankalin Annabi Lutu ya tashi, yana musu fada, yana musu fada, haula'i daifi ko wala tukhzuni fi daifi, baƙina ne, kar ku tozarta ni, alaysa minkum rajulun rashid. Yana tai musu fada. Ƙarshe ya ce da ina da wani hali, law anna li bikum quwwatan aw awi ila rukunin shadid. Ƙarshe dai mala'iku suka ga hankalin Annabi Lutu ya tashi, suka ce ya Lutu, inna rusulu rabbika lan yasilu ilaik, kwantar da hankalinka, mu manzanni ne na ubangijinka, mala'iku ne mu, ba mutane ba ne, ba wanda ya isa ya zo wajenka. Kaga da ya san mala'iku ne, ai hankali ya kwanta. Amma haka ya ta yaƙi, ha'ula'i banati hunna atharu lakum fattaqullaha wa la tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Kai daga jin wayannan maganganun ka san cikin tashi hankali ne. Ƙarshe aka halakar da mutanen ko. Kaga Annabi Lutu bai san gaibu ba, Annabi Ibrahim alaihi salam bai san gaibu ba.
Annabi Lutu lokacin da aka halakar da mutanen duniya, ba yana kiran ɗansa ba? Ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Wa hala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqin. Karshe annabi Lutu, Nuhu alaihi salam ba cewa ce ya rabbi inna bani min ahli, ya Allah, ɗana yana cikin iyalaina, ka ce zaka tsallakar da ni da iyalaina, alƙawarinka gaskiya ne ya Allah. Ila ya Nuhu innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun inni a'izuka an takuna min aljahilin. Kaga wannan ya nuna maka me? Da ya sani da bai wannan ba, dan sai da ya tuba ga Allah. Wannan kenan. Saura aljanu ko? Ai ana cewa aljanu sun san gaibu. Kai ka ji ma wanda ba san komai din ba kenan. Annabi Sulaiman alaihi salam, shi Allah ya bashi mulki da ya roƙa a wajen Allah, ya ce ka bani mulkin da bai dacewa da kowa cikin halittunka ya Allah. Allah ya bashi. Yana mulkar aljanu, ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat, i'malu ala Dauda shukra wa qalilun min ibadiyash shakur. Allah ya ce falamma qadayna alaihi al-maut mauta ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata falamma karra tabayyanat aljinnu allaw kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil azabil muhit. Aljanu suna masa aiki, akwai masu shiga ruwa su je su ɗebo masa lu'ulu'u, su ɗebo masa zinare, wa shayatin kulla banna'in wa ghawwas. Akwai masu gini, akwai masu kutsawa cikin ruwa su yo nutso su ɗebo zinare. Ga magina, Annabi Suleiman ya saka su suna gini, ya zo ya dogare a jikin sanda, sai Allah ya karɓi ran shi. Allah ce falamma qadaina alaihi almauta, a lokacin da muka hukunta mutuwa akan bawan Sulaiman alaihi salam, yana tsaye, aljanu suna aiki. Saboda duk wanda ya ce mai gida na gaji, ko shi fa yanzu gaskiya ya kama gaban shi, Allah ce nuziqu min azabis sa'ir, za mu tsula mar bulala sai dai ji ya kama da wuta kawai. Bahaushe ya ce gaba da gaban ta wai aljani ya taka wuta ko? Da haka suka zauna suna ta aiki, suna ta aiki. Allah ya ce ma dallahum ala mautihi, ba wanda ya nuna musu cewar Annabi Sulaiman ya mutu illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata, sai wata dabba daga cikin dabbobi masu cin itace, gara ne, tsatso ne, zago ne, wane ne, kiciciya ne, Allahu a'lam. Allah da ya ce daga cikin irin dabbobi da suke cin ici, ta'kulu min sa'ata, tana cin sandan. Falamma karra, Allah ya ce yana faɗuwa bayan ta cinye sandan, sai Annabi Suleiman sai ya faɗi. Sai Allah ya ce tabayyanatil jinnu allau kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil azabil muhin. Sai ya bayyana aljanu da sun san gaibu da ba su zauna cikin azaba ta kaskanci ba. An gane wannan? To da haka Allah madaukakin sarki shi kadai ya san gaibu, sai dai idan ya so sai ya sanar da manzon shi. Shine alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liya'lama an qad ablagu risalati rabbihim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulli shay'in adada. Idan Allah yana so zai sanar da manzon shi wani ghaibu, to Allah madaukin sarki sai ya sauke mala'iku a tare gaba da bayansa. Idan ya sauke masa wannan bayanin abin da zai faru, to kaga daga lokacin da Allah ya sauke masa yamar bayani ya zama ba gaibu ba kenan. Amma kafin Allah ya sauke masa, shi ma bai san me zai faru gobe ba. An gane? Shi yasa Allah ya ce da manzon shi wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gada illa an yasha Allah. Kar ka yarda ka ce gobe zan yi kaza, kai shiru, sai dai ka ce in Allah ya yarda. Dan kana iya cewa gobe zan yi kaza, Allah kuma bai kaddara goben abin zai faru ba. Da ka duk abin da zaka faɗa ka ce insha Allah. Wata jariya ta zo tana waƙa tana cewa a cikin mu akwai manzon da ya san abin da zai faru gobe. Manzo Allah ya ce kul, karki sake wannan.
An fahimta? Idan Allah yana so ya sanar da manzo, sai a yi masa wahayi, amma kafin wahayin wannan abun gaibu ne. Kamar kiyama, kaga Allah ya ce la yujalliha liwaqtiha illa huwa. Shi yasa lokacin da Jibril alaihi salam ya zo yake tambayar shi, akhbirni anis sa'a, ba ni labari akan tashin kiyama, mata taqa, yaushe za ta fara, yaushe za ta afku, misali a wace shekara ne, a wane wata ne, a wane sati, ƙarfe nawa? Sai manzo Allah ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Sai Jibril alaihi salam ya tambaye ce, to akhbirni an amaratiha, ba ni labari akan alamominta. Shine manzo Allah ya bashi labari akan alamominta. Wa an tara al-hufata al-urata al-alata ar-ri'a ash-sha'i yatadawaluna fil bunyan. Ko manzo Allah ya bashi labari akan alamomin tashin alkiyama, amma yaushe ne, a wace shekara? Allah ya ce la yujalliha liwaqtiha illa huwa. An gane? Yace la ta'tikum illa baghta. An gane ko? Allah ya ce inna Allaha indahu ilmu sa'ati wa yunazzilu al-ghaisa wa ya'lamu ma fil arhami wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Wannan su ne mafatihul ghaibi. An gane? Sune mabudan gaibu. Inna Allaha indahu ilmu sa'a, ilimin tashin kiyama yaushe za a tayar, wannan yana wajen Allah, ba wanda ya sani. Wa yunazzilu al-ghaisa, shi yake sauke ruwan sama. Ko da 'yan hasashe za su iya ce ma za a iya yin ruwa ko kuma sai kaga an yi ruwan, amma sai ka tambaye shi, to ruwan da za a yi din lita nawa? Sannan ruwan mai amfani ne ko zai cutar? Sannan wannan ruwan a 'ya'yan amfani tsirau da zai fitar kamar da meye da meye za su fito, kuma adadi nawa ne zai tsirar wannan ruwan? Kaga ba wanda ya san wannan sai Allah. Ko wanne lungu da wanne lungu zai shiga, a ina zai taru, wanne ne ƙasa za ta shanye, babu wanda ya sani sai Allah. Da haka har yanzu ba a yi tarayya da Allah cikin wannan ba. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaisa wa ya'lamu ma fil arham. Allah shi kadai ya san abin da ke cikin mahaifa. Kar ya ruɗa ka, wai matarka na da ciki, an je gurin likita ko ya sa scanner ya duba, sai ya ce ai namiji za a haifa ko mace za a haifa, ko yana da cikakkiyar halitta ko bai da cikakkiyar halitta, ana expecting ma ran kaza za ta haihu. Duk ya kama tasha. A zo sai a samu namiji, a zo a samu yan biyun, a same shi yana da cikakkiyar halitta. Har yanzu ba su yi tarayya da Allah ba. Dan kaga shi Allah ranan da aka saka digon mani ya san me za a haifa, sannan ya san wannan mutumin dan wuta ne ko dan aljanna. Ce to ga likita ya gaya mana, sai a tambaye shi, to likita, wannan yaron namiji ne? Eh. Mai nisan kwana ne ko mai gajeren kwana? Dan wuta ne shi ko dan aljanna ne? Mai sanyin hali ne ko mai kaushin hali ne? Talaka ne ko mai kuɗi ne? Mai mulki ne ko wanda za a mulka ne? Sannan ɗan wuta ne shi ko ɗan aljanna ne? Skyna za ta nuna wani har yanzu. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah shi kadai ya sani. Dan shi kansa wannan tambayoyin, shi kansa likita in kai masa shi ma bai sani ba, a karan kansa ma bai sani ba. Sai Allah ya ce wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, babu wata rai da ta san abin da za ta yi gobe, me za ta aikata, sai goben ta yi kayi abu. Amma me za ka yi gobe? Za dai kai scheduling abinka, ko za a yi kaza gobe, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, sai ka ce in Allah ya yarda. In bai yarda ba, sai a wayi gari goben baka nan, sai a wayi gari goben kana nan, wani abu ya zo ya shagaltar. Wai Bahaushe ya ce sawun giwa ya take na raƙumi, ko sai wani abu ya zo da ya fi wannan mahimmanci, ko wani tashin hankali ya hana a yi abu. Kaga har yanzu ba wanda ya san me za a yi gobe. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Babu wata rai da ta san a wane gari za ta mutu. Shi yasa sai ka tara kuɗinka, ko wataƙila har da cin bashi, ka tafi gurin da zaka je a karɓi rayuwarka.
Saboda baka sani ba, abu ne a ɓoye. Wayannan gaibu ne, babu wanda ya san su sai Allah subhanahu wataala. Kuma duk wanda ya jayayya da Allah cikin wayannan, yayi shirka da Allah subhanahu wataala. Da haka babu wanda ya fi cancanta da nisantan shirka irin manzanni ko? To su manzanni da kansu suna itirafi ba su san gaibu ba. Shi yasa boka da ka gan shi, asalin tantirin kafiri kenan. Amma za gani har jagorancin sallah suke a wasu angwanni da ba san me aqida ba. Wai sai a ce wai shi limami ne ma, amma ga ƙasan shi nan yana bugu, yana dubawa, ya kaza kaza, ya watsa wurin sai yayi kaza, yana bokanci, amma yana jan mutane sallah. In an mutu ya zo gaban mutane a saka gawa ya sa gaba. To wani irin kai kazami, me zaka sa gawa, me zaka yi mata? Baka da alaka da Allah. Ta ya zaka bi shi sallah? In ka bi shi sallah, baka da sallah. Dan manzo Allah ya ce man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Duk wanda ya je gurin boka ko arraf, wannan mai bugun ƙasa, an gane, sai ka tambaye shi, sai ka gaskata shi, ya baka labari akan abin da ka je fatawa akai, manzo Allah ya ce ka kafircewa abin da aka sauke wa manzo Allah. Me aka sauke wa manzo Allah? Shine alqur'ani. To wai yanzu in ka fahimci magana, mubalaga cikin magana manzo Allah, cewar wanda ya je gurinsa aka ce ya kafirta, to ya shi din? Ha? Yanzu a cikin man sahabban annabi, Allah ya kalle su gaba ɗaya ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada. Allah ya ce ya yarda da su, sun yarda da shi, ya tanada musu aljanna. Ko aka ce ya tana, Allah ya ce ya tanada musu aljanna. Manzo Allah ya dubi mutanen Badar, ya ce Allah ya kalli mutanen Badar ya ce if'alu ma shi'tum, ku yi duk abin da kuka ga dama, na gafarta muku. Ashabu shajara, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta shajara, su 900 da wani abu, Allah ya ce diya ba su aljanna. Aka samu al-asharatul mubashsharuna bil janna, mutum 10 da aka yi musu albishir da aljanna. Ta harshen wa suke samun labarin wannan albishir? Ta harshen manzo Allah. To dan Allah, yanzu kana da buƙatar wai ka tambaya cewa wai annabi dan aljanna ne ko yaya? Ai za ce ma kai ka tabu, ko ba haka ba? Ka tambayi ma cewa to shin shi kuma ina hadisin da ya ce annabi shi dan aljanna ne? Ce kai mahaukaci ne ba, wanda shi za a gaya wa wai cewa mutane ma su yan aljanna ne, ai ka san kankat kenan. To haka shi ma wannan boka da aka ce maka wanda ya je gurinsa ya kafirta, ai ba a buƙatar kai tambaya akan boka cewa wai shi din to shi kafiri ne. Shi fa sababul kufur din ne ma, shi in an je gurinsa ma an kafirta, to yaya labarinsa? Dan me zai ja ka sallah? Eh, sai a ce a to ai in tunda yana sallah ba za a ce kafiri ba ne, kuna kafirta musulmi. A'a, in haka kafirta musulmi ne, mai Ishimawi duk sai ya kona Ishimawi, dan shi da ya tashi gaba ɗaya kugota. Ka je karanta Ishimawi, ya ce fa iniktadaita bi imamin summa tabayyana laka annahu kafirun. Sai ya ce idan ka bi limami sallah, ba ma mamu ba fa, ya ce in ka bi liman sallah sai ya bayyana maka wannan liman din kafiri ne, ka sake sallah har abada. Ashe ana iya samun mutum yana sallan kuma ya kafirta, ko in ko ba haka ba, to Ishimawi a daina karantawa ko a yage wannan gurin. Amma yau ka je gurin karatu, ko waye, ko shi bokan ne, in ka zo gurin karatun nan haka zai karanta ma gurin ne ya fassara mu. To waye kafirin? Ba wanda ya ja da Allah ba. Allah ya shiryar da mu. Da haka mu kiyaye ko kana zuwa gurin boka shikenan ka zama mushriki, aikinka gaba ɗaya ya lalace. Allah ka shiryar da mu. Da haka Allah ya faɗa harshen Annabi Nuhu alaihi salam, wala aqulu lakum indi khaza'inullah wala a'lamul ghaiba, cewa ni ban san gaibu ba, kuma ba zan ce arziki yana hannuna ba. Arziki yana hannun Allah. Shi yasa Allah ya ce fabtagu indallahi rizqa, fabtagu rizqa, fabtagu indallahi rizqa, ko wa abudu ba shi kawai. Allah ya ce fabtagu indallahi rizqa, Allah ya ce ku nemi arziki a wajen Allah. Hikima aka ce fabtagu indallahi rizqa, sai aka yi taqdimin wannan zarfin, ko yana fa'idantar da hasari ne. Kaga ba a ce ba fabtagu rizqa indallahi ba, sai aka ce fabtagu indallahi rizqa, yana maka hasari cewa a gurin Allah kadai, inna Allaha huwar razzaqu, ko An gane, Allah shine mai azurtawa, ba a neman arziki a wajen kowa, a wajen Allah zaka roƙa. Da haka sai ka zo kana cewa ya wana ka azurta ni, ba Allah ba, to ka yi shirka, ka fada ƙarƙashin wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah. An fahimta? Da haka taskar Allah tana wajen shi. Annabi Nuhu ya ce ba ta wajena, wala a'lamul ghaiba, kuma ni ban san gaibu ba, wala aqulu inni malakun, ba zan ce kuma ni mala'ika ba ne, ni ba mala'ika ba ne, Allah mutum ne ni. Saboda ai su sun nemi a aiko mala'ika ne, sun ce ma naraka illa basharan mislana, ko kai mutum ne kamar mu, ma'ana mala'ika suke so a aiko musu. Wala aqulu lillazina tazdari a'yunukum lan yu'tiyahumullahu khaira, cewa waɗannan da kuke gani idanuwanku suke kaskantar da su, kuna ganin su ba komai ba ne, cewa ni bazan ce Allah madaukakin sarki ba zai zo musu da alkhairi ba. Allahu a'lamu bima fi anfusihim, Allah shine masani dangane da abin da ke cikin zukatansu. Shi kuma Allah abin da yake lura da shi shine zuciya. An fahimta? Ba yana dubawa da matsayi ba ne, a'a, in kana gadaran arziki ne, waye baka arziki? Allah shine, inna Allah huwar razzaq, ko? An gane, Allahu yabsudur rizqa liman yasha'u, shike shimfida arziki da wanda ya so. In mulki ne, qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u, Allah shike ba da mulkin a wanda ya so. Da kaga ba za ka yi wa Allah barazana da mulki ba, ba za ka yi wa Allah barazana da dukiya ba ko makamancinsu. Da haka wala aqulu lillazina tazdari a'yunukum lan yu'tiyahumullahu khaira, Allahu a'lamu bima fi anfusihim inni idhan lamina zalimin, cewa idan har na kore su to na kasance daga cikin azzalimai. Sai suka mayar mashi martani suka ce yaya?
قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Qalu, suka ce ya Nuhu, ya kai Nuhu, qad jadaltana ay khasamtana, ka cika jayayya da mu fa, muna faɗi kana faɗi, muna manyan gari masu kuɗi masu mulki, fa aksarta jidalana, ka matsa fa da jayayya da mu, mu faɗi wannan ka faɗi wancan, mu bullo ta can ka bullo ta can, ai hajatana fa aksarta min zalika wa nahnu la nattabi'uka, suka ce ba za mu bi ka ba, fa'tina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin, cewa abin da kake mana alƙawari Allah zai mana azaba ko, to ka zo mana da shi in har kai mai gaskiya ne cikin da'awarka, Allah ne ya aiko ka. Kaji yanzu in kunta minas sadiqin, in kai mai gaskiya ne, idan da suna da hankali sai ka roƙi Allah ya shiryar da mu ko. Irin wannan addu'ar ita su Abu Jahal suka yi. Wa iz qalu Allahumma, karanta, in kana hadha huwa al-haq.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Allah madaukakin sarki ya ce ka tuna lokacin da su Abu Jahal suke wata addu'a, suka ce ya Allah, in har wannan alƙur'anin da ka aiko Muhammad da shi, in har wannan Muhammad da yake cewa shi kai ka aiko shi, in har gaskiya ne Allah kai ka aiko shi, daga wajenka ne wannan alƙur'ani ɗin, mai hankali me ya kamata ya ce? Allah ka shiryar da mu ko? Sai suka ce fa'amdir alaina hijaratan minas sama, in har da gaske ne kai ka aiko wannan alƙur'ani, to kai mana ruwan duwatsu daga sama, awitina bi azabin alim, ko ka zo mana da azaba wanda take mai raɗaɗi. To kaga su ma mutanen annabi Nuhu suka ce ya Nuhu qad jadaltana fa aksarta jidalana fa'tina bima ta'iduna, ka zo mana da abin da kake mana alƙawari na azaba, in kunta minas sadiqin, in har ka kasance kai mai gaskiya ne, kana daga cikin masu gaskiya cikin da'awarka. Sai ya ce musu me?
قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين.
Qala, sai annabi Nuhu ya ce, innama ya'tikum bihi Allahu in sha'a, cewa Allah madaukakin sarki idan ya so sai ya zo muku da wannan azaba din, ba a hannuna take ba. Wa ma antum bi mu'jizin, cewa amma ku ɗin nan fa ku sani ba ku kasance waɗanda za ku iya tsere ma Allah subhanahu wata'ala ba, a hannu kuke, ba ku iya gajiyar da Allah da komai. Da kar ku ga lafiya ko makamancin haka har kuke wai gaggawa a zo muku da azaba. Idan Allah ya ga dama zai aiko azaba din, saboda su manzanni ba so suke yi azabar ba. An fahimta? Ko shi annabi Nuhu da zaka ji yayi addu'a a gaba, sai da Allah ya gaya masa cewa wayannan mutanen ba za su yi imani ba. Da haka yanzu shi annabi Nuhu sai musu wannan addu'a din, tunda dama sun neme ta. Sai suka ce, ya ce musu me?
ولا ينفعكم نصحي إن أردت إن أنصح لكم إن كان الله
In aradtu.
ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون.
Sai annabi Nuhu ya ce wala yanfa'ukum nushi, cewa nasiha ta ɗin nan ba za ta yi muku amfani ba, in aradtu an ansaha lakum in kana Allahu yuridu an yughwiyakum, cewa ko da ni na yi nufin na yi muku nasiha din, na yi muku wa'azi, na ja hankalinku ku samu rabauta, ku bi saƙon da Allah ya aiko ni da shi, in kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi nufin shi kuma zai halakar da ku, cewa ni nasiha ta ba za ta yi muku amfani ba. Kaga wannan ya nuna shiriya tana hannun Allah ne subhanahu wata'ala, ba a hannun manzanni take ba. Kaga abin da annabi Nuhu ya ce, in aradtu an ansaha lakum in kana Allahu yuridu an yughwiyakum, saboda dama tun a asalin halitta Allah ya ware yan wuta, ya ware yan aljanna. Huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'minun wallahu bima ta'maluna basir. Allah shi ya halice ku, daga ciki akwai wanda Allah ya yi su kafirai ne. Da haka duk wa'azi, duk nasiha, duk dabara, ba inda za a yi su musulunta, ba yanda za a yi su bi tafarkin ƙwarai, ba yanda za a yi su shiryu. Wasu kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi su muminai. Da haka duk a inda suke cikin rayuwa sai Allah ya musu gamtakatar da wanda zai nuna musu hanya kuma su karɓa su bi wannan hanya ɗin. Da haka ya ce wala yanfa'ukum nusi in aradtu an ansaha lakum in kana Allahu yuridu an yughwiyakum huwa rabbukum, shine Ubangijinku, shi ya san me ya cancanta da ku. Kun cancanta wa'azin ya muku amfani ku shiryu ku tafi aljanna, ko wuta kuka cancanta da ita. Huwa rabbukum, shi shine Ubangijinku. Kaga wannan ya nuna maka ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Kaga shi annabi ne, wa'azi yayi, abin da Allah ya aiko shi ya san gaskiya ne, amma shi bai yanke musu tsammani ba. In Allah ya so ya shiryar da su zai shiryar da su, in ya so zai musu azaba zai musu azaba. Yace huwa rabbukum wa ilaihi turja'un, kuma gare shi za ku koma. Sai ya saka wa kowa da abin da ya dace. Duk wanda ya abu mai kyau Allah madaukin sarki sai ya linka mashi. Duk wanda ya abu mara kyau sai Allah madaukin sarki ya saka mashi da daidai abin da ya aikata. Allah baya zalunci. Sai Allah ya ce mi?
أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون.
Yanzu sai Allah madaukakin sarki kuma ya bujiro da wata magana a tsakiyar wannan kissa. Yanzu kuma an juya akalar magana zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya ce am yaqulu naftarahu, ko suna cewa wai kai ka kirkiri wannan alqur'ani din? Domin sun yi ta maganganu akan Qur'ani, sun ce manzan Allah mawaki ne, sun ce mahaukaci ne, sun ce sihiri ne, ko kowanne suka faɗa sai Allah ya mayar musu da martani. Sun ce ƙirƙira yayi, sai Allah ya ce am yaqulu naftarahu, Cewa ko suna cewa kai ka kirkiri Alqur'ani, sai Allah ya ce qul in iftaraituhu fa alayya ijrami, cewa idan hanni na kirkiri wannan Alqur'ani din, to laifin kirkirar da nayi wannan yana kaina, ai ismi wa wabali jurmi. An gane ko? Al-ijram shine kasbu zam, cewa zunubin da nayi na kirkira na nasabta shi ga Allah subhanahu wataala, wannan yana kaina. Wa ana bari'un mimma tujrimun, ni kuma na barranta da abin da kuke aikatawa na zunubi. An gane ko? Cewa Allah ba zai kama ni da zunubin ku ba. Wannan abin da kafirai suka faɗa kenan. A wani guri Allah maɗaukakin sarki ya mayar musu da martani, duk da mai lokaci ya ce lokaci yayi, sun nemi cewa sun ce manzo Allah ya kirkiro Qur'ani. Allah ya ce to in har kirkira yayi, su ma su kirkiro. Ai duk abin da wani yayi wani zai iya yi, wani zai iya ma fiye da shi. Tunda sun ce kirkira yayi, Allah ya ce su kawo misalin Qur'ani. Allah ya ga ba za su iya ba, aka ce to su kawo sura 10. Kaga an musu ragi nawa? Aya nawa ne? Sura nawa ne a Qur'ani? 114. Sai aka ce su kawo 10, bi ma'ana an rage musu 104. Suka kasa kawowa. Allah ya ce to su kawo guda ɗaya. An rage nawa? An rage 113. Suka kasa kawowa. Allah ya ce to ko za su yi taron dangi ne da mutane masu basira cikin mutane da masu basira cikin aljanu, su yi taron dangi su kawo. Ƙarshe dai ba za su iya ba. Allah ya ce fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, in har ba ku yi ba wannan damar, tun ga ku kuna shamfareren Larabawa, ba ku yi ikhtiladi da wasu yare ba, to fa ba za ku iya ba. Shi yasa Qur'ani yana nan. Wannan challenging din Allah bai daga shi ba har tashin kiyama. Duk wanda ya ga da dama dama yake shakkan Alqur'ani, to ya zo da irin shi. Shi yasa ko wa'annan adawul Islam zaka samu suna inkarin Qur'ani, suna cewa ba da Allah bane, asalin Qur'anin yana wajen Mahadi, yana cikin rami da shi, kaza kaza. To su kawo wani Qur'anin ba su isa ba. Wa'ancan ma Larabawa wanda kowanne annabi Allah madaukakin sarki na bashi mu'jiza dangane daidai da mutanen shi. Annabi Musa lokacin shi kaga tsafi ne yake ci, sai Allah ya bashi sanda da ta gajiyar da matsafa. Annabi Isa lokacin shi likitanci ake gadara da shi, sai aka bashi mu'jiza da ta gagari likita. Bai taba ka ba, bai sa su kaina ba, bai yi komai ba, sai ya baka labarin abun ba da ka ci. Ka mutu ya zo ya tashe ka. Makaho ido haka aka haife shi makaho baya gani, ya masa addu'a ya buɗe. Kuturu hanci ya yanke, yatsu sun yanke, ya mara addu'a ya warke, ya dawo ras mutum. Kaga ba likitan da ya isa ya wannan. Kai abin da ka ɓoye a gida ma sai ya baka labari. Sai ya ɗauko yumɓu ya yi san'anta shi kamar tsuntsu, ya busa mashi rai ya tashi. Ya je ya samu mutum a kabari ya tashe shi ya tashi. Kaga wannan duk mu'jiza ce da ta gagari likita. Manzo Allah shi kuma mu'jizarsa sai aka Larabawa abin da suke gadara da shi lokacin shine fasahar magana. Da haka sai aka kawo Qur'ani aka ce to kowa ya ga dama dama yayi. To haka suka yi ta ƙoƙarin su, ba wanda ya isa ya kawo misalin Alƙur'ani din. Su wayancan Larabawa bare wayannan da ba su iya karatu da wasali ba. Wayannan sun ka rubuto musu karatu ba wasali, haka zaka yi suna magana, to dai yanzu sai an samu dai wanda yake da wasali saboda nan din kaza kaza. Ka ko na hau na ɗaya ko na biyu bai iya ba. Ogan kenan kwata kwata. To ina kuma mabiya? To ina za su iya kawo Ƙur'ani? Sai dai a ta tsageranci kawai. Ƙur'anin yana nan, duk wanda ya ce ba shi ba ne to ya kawo mana wanda yake shi ɗin ne. Wayancan ba su iya ba, to kaga ne yanzu kuwa ba za su iya ba. Allah madaukin sarki ka shiryar da mu. Sai mu tsaya a nan kenan. Mun kwana aya ta nawa kenan malam? Eh? Sai mu tashi wa uhu ila Nuhin. Aya ta 35 kenan za mu tashi karatu na gaba in Allah ya kai mu. In kuma ba ma nan mun tafi aikin hajji shikenan mun dahi a dora ko? To ina kake so da mu je? Eh? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من آديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر عبادك الموحدين. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم ربنا بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.